Fassarar mafarkinmu na yau shine mafarkin ƙwai, koyi. Wanda ya yi mafarkin ƙoyi, shi wannan mafarki nasa iya da ma'anoni daban-daban. Amma kwan da za mu fassara a yau shi ne mutumin da ya gan shi yana ci ko yana ɗauka ko ya tsinta ko yana tarawa na kwan kaza ko dai wani dabba ne da take da alaƙa da sufar kawai kaza ɗin. A yau shi ne abin da za mu fassara shi, kuma sati in Allah ya kai mu za mu fassara wadda ya gan shi yana ɗiban koyin maciji ko kuma na jimina a insha Allah. Na'am, shi koyi na kaza idan mutum ya gan shi a tare da shi, ma'ana ya ga kwai, a ce kawai ya ga kwan gashi nan kwai ne a zubi na kaza. Idan kwai ne ya gan shi kwan babba ƙwaya ɗaya tal ya gan shi amma ƙato, to wannan ana nuna masa cewa a ‘ya'ya maza ne. Ma'ana idan har mutum ne wanda bai da yara, to insha Allah ana nuna masa zai matarsa za ta haifa masa ‘ya'ya maza. Idan kuma kwan da ya gani ƙaramin kwai ne, to ana nuna masa wannan kuma ‘ya'ya mata ne, Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta shi da haihuwarsu. Sannan kwai mun sani ya kasu kala-kala, akwai irin kwai irin na kazar agric wadda galibin su jajaye ne, akwai kuma kwai irin na kaza ta gida wadda mafi yawa an fi samun su farare ne. To idan har mutum ya gan shi a da kwan, sai ga kwan amma ya yi mafarkin su jan kwai ne, to shi kuma wannan ana nuna masa kuɗi ne, jan kuɗi, kuɗi ne ma'ana na zinari da in Allah ya taimake shi zai samu. In kuma farin kwai ne, to ana nuna masa kuɗi ne na sashin azurfa da Allah subhanahu wa ta'ala ya so zai azurta shi da shi. Don haka mafarki ne na kwai a taƙaice a arziki ne mai albarka, ba ma kamar a ce kaga kwan a dafe an dafa shi. To wannan kamar yadda ya zo a cikin littafin Ibn Sirin ya ce to kwai idan an gan shi a dafe, wannan kwan yana nuna cewa wani arziki ne mai albarka wadda mutum zai ji daɗinsa. Amma idan kwai ya kasance kuma ɗanyen kwai ne, har mutum ya gan shi kuma misali a ce ya gan shi yana shan kwan a ɗanyensa, to wannan shi kuma Allah ya kiyaye zai ci dukiya ne ta haramu. A sannan again idan mutum ya gan shi yana tara koyi a mafarki, ya gan shi gashi dan yana ta tara koyi a mafarki, to ana nuna masa cewa wannan abin da yake tarawa din Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi ikon tara kuɗaɗe masu yawa a nan gaba cikin yardar Allah. A sannan kuma idan an ga kwai, akwai wanda shi ba tarawa zai ga yana yi ba, kawai kwai ne zai gansa iya kallonsa ga sunan burjik a tare. To idan ya gansu shi kuma wannan ana nuna masa dukiya ce mai yawa da Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta shi da shi. Ko kuma idan mutum ne mai alaƙa da wani harkoki na tara jama'a, to jama'a shine mafarkin kenan, jama'a za su taru a ƙarƙashinsa masu yawan gaske. To shi kuma mutumin da ya ga misali ya yi istikara, akwai addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, addu'ar istikara. Idan mutum zai yi wani abu yayi ta addu'a yana neman zaɓin Allah, a Allah ya zaɓa masa abin da ya fi alkhairi. Idan har ya kasance mutum ne wanda ya yi istikaran nan ya yi ta addu'a akan neman aure, Sai kuma ya yi mafarkin kwai, to ana nuna masa cewa wannan matar da yake nema, in Allah ya yarda zai samu, kuma zai samu kuɗi a ta dalilin aurenta, sannan kuma za a sami ‘ya'ya masu yawa. In kuma ya kasance ɗan kasuwa ne, sai ya gan shi ya yi mafarkin kwai masu yawa, to shi kuma wannan ana nuna masa za a samu rassa na dukiya, ma'ana hanyoyin samun kuɗaɗensa za su ƙaru da samun dukiyarsa masu yawa. In kuma misali mutum ne mawadaci, mai mawadaci ne, sai ya gan shi ya yi mafarkin kwai, to shi wannan mawadaci mafarkin kwai gare shi shine ana nuna masa zai shiga wani sabon kasuwanci a rayuwarsa, wanda kuma in Allah ya yarda akwai riba a ciki sosai. In kuma mutum ne da yake fama da talauci, talauci ya dame shi, sai ya mafarkin kwai, to ana nuna masa cewa kwai na kaza fa nake magana, kar ya zama kwan ba na kaza ba ne, misali kwai na kaza. Shi kuma wannan in talaka ne da talauci ya dame shi ya mafarkin kwai, to ana nuna masa zai samu arziki sosai insha Allah. In kuma ɗan kasuwa ne tsaka-tsaki yana kasuwanci sai mafarkin kwai, to shi kuma wannan ana nuna masa zai samu riba ne. In kuma mutum ne gauro wanda bai da aure ya yi mafarkin kwai, to ana nuna masa cewa zai yi aure kuma matar za ta hayayyafa, za ta haifa masa ‘ya'ya da yawa. Idan kuma manomi ne sai ya yi mafarkin kwai, shi kuma manomi ana nuna masa abin da zai noma a wannan lokutan shekaran nan, in Allah ya yarda za a samu amfani mai yawan gaske. In kuma mutum ne mumini bawan Allah mai yawan ibada ya yi mafarkin kwai, to ana nuna masa Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan ibadar tasa da yake ta ƙoƙarin Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Wannan shine, wallahu a'lam, mafarkin kwai kenan a taƙaice. Shine kawai abin da za mu fassara yau, wallahu a'lam.
الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي.